Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A'a. Mai gida?
Ladidi?
Ya yau na ga kawai ka zo kawai kana ta addu'o'i, kana ta sallama da kanka, ka zo da farin ciki haka.
Wallahi Ladidi, kin san ko ɓacin rai nake, ina dawowa ƙofar gidan nan sai in ji raina ya fari. Ina ganin ki kuma sai in ga uwa an jefa ni a cikin Abuja.
Gaskiya ne.
Abuja ɗakin kuɗi.
Eh, gaskiya ne mai gida.
An gama abinci ne?
An gama abinci.
An gama.
Eh, an gama.
Kai, to kin ga da ana samun irin ku ko?
Mm.
Billahi da garin nan ma ba za ka ji ana wani faɗa ba ko kaɗan.
Gaskiya ne.
Mm.
Shi yasa kake burge ni mai gida da yabo na da kake.
Kin ga nan an buga filastan nan Ladidi.
Eh, eh,
Nan ma ina so a ɓare kwanon nan a ƙara tsayin ɗakin nan.
eh.
Yadda in aka sa fankan nan mai farfelan nan.
Eh, me yawo.
Eh, ki ce an sa ɗaya ƙofar ita ma ko?
Gaskiya ne. An sa ƙofa mai gida. Kuma dama ai na ce maka ƙannena za su dawo daga hutun makarantarsu, za su zo su zauna a wancan ɗaki mai gida.
Malam. A Ladidi. Ai kin san ana so a bar ɗaki ya zamana cewa saboda kin san abin da ya sa dama ina son yau mu yi magana da ke.
Eh.
Kuma ɗakin nan ina so in yi abin nan da ake maƙala ta turawa ake cewa tafas, tafas ko?
Mm. A tile?
Tile. Tile nake so a yi a can a zo a yi a nan.
Eh, eh. A'a, mai gida haka ka ɗauko gyara?
I wallahi.
A yayi kyau sosai.
Kin san shi gida tunda Allah ya ba mu zaman lafiya ya gama komai.
Mm. Gaskiya ne.
Mun ci mun sha.
Mm.
Gwamnatin nan kuma ana tsakuro mana abubuwan nan daidai gwargwado ana yi.
Mm. Ana ba mu.
Yanzu kin ga yaranmu gabaki ɗaya an kwashe su an kai su karatu waje.
Gaskiya ne.
Ba kowa a gida, ba mu da nauyin kowa.
Mm.
Ni ba kira na ake in ba da kuɗi ba. Ni ba wani abu ake cewa za a cike kaza ba. Yaron nan maran nan ya ce min $200 a cikin jirgi Excellency ya danka musu.
A'a, ana godiya, ana godiya, gaskiya ne.
Kai, to yanzu da na ga babu wani abu da ke gabana sai na ga ya kamata a ce ke ma kin samu abokiyar hira.
Mhm. Ok, ƙannenka za ka kawo kenan.
Ba wai ƙannan ba, ke ma a gunki za ki ga za ki iya ɗaukar ta ƙanwa ko ki ɗauke ta ‘yar uwa ko kuma abokiyar aiki ko kuma abokiyar hira.
A'a. To ni ban gane wannan ba. Ka ce ba 'yar aiki ba. Ka ce mu ban gane abokiyar zama ba. To abokiyar zama ai mai zuwa mai ɗan ɗebe maka kewa kaman ƙannenka da ko mama ne za ta dawo.
Ladidi, yanzu Alhaji Bashir wannan ba an yi tarewa ba?
Mm.
To bashi Mamuda na nan baya shi ma ba ya samu wata ‘yar abokiyar zama ba.
Ok, ai ya ɗauko babarsa ya kawo.
Ya kawo ko?
Eh, cikin gidan.
Eh, amma kuma ai su biyu ne ko?
Eh.
Su uku yanzu suka koma.
A'a. Ni gaskiya mai gida ban gane wannan maganan naka.
To, alhamdulillahi.
Ka fahimtar da ni da zan gane gaskiya haba.
Ladidi, kin san tsarin musulunci abu ne mai sauƙi.
Na'am. Mm.
Ya ce ku yi aure ku hayayyafa.
Mm.
Idan da dama ka ƙara, idan ba dama sai ka tsaya.
Mm.
Eh?
Mm.
To kuma Allah ya ɗan kawo liɗifin nan, aka ɗan sassamu canjin rayuwa.
Mm. Mm.
To kuma sai na ga ya kamata a ce kin ɗan samu abokiyar tayin hira. Ko?
Wannan maganan naka da tsauri bana fuskanta. Kayi nan, kayi nan, ni ban gane ba.
Ladidi, Ladidi, jiya ban canja miki waya ba?
Na'am. Ka canja.
Jiya ban miki sababbin ɗinkuna ba?
Kayi.
Yanzu hijabin nan ba a ciki kika ɗauko shi ba?
Shi ne.
Kayan nan na ce miki kuma ba an daina ba, daga yau shine mabuɗi. Ladidi, ki rinka fahimta duk abin da kika ga namiji iya ƙoƙarin kyautata miki, ke ma za ki kyautata mai ta wata hanya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To,
Amma ni har yanzu ban fahimta ba. Ni mai gida ka shiga ka ci abinci, na zuba maka, ni ban fahimci wannan maganan naka ba.
Ladidi, Ladidi, Ladidi,
Ka fitar da ni.
goben Allah ya kai mu za a yi ɗaurin aure na. Ladidi, nan ɗakin da kike cewa ƙannenki za a kawo, amarya ce za ta shiga.
Ɗaurin aure.
Saboda haka na ga gwari-gwari wata na 4 ina miki gwari-gwari kullum biki fahimta ba. Wanda in fito kawai in gaya miki yau. Saboda ba na so sai na je kasuwa in ga ƙannenki sun tare a ɗakin nan. Za a yi tile, za a yi fenti, an yi filasta gaba da baya.
Har ƙofar ɗakin ki gashi.
Sai in ga inda za ta shigo nan gidan, gidana ba gidan kishiya ba ce. Bari in gaya maka, ba yadda za a yi ka shigo min da wata cikin gidan nan. Sai in ga yadda za a yi.
Ladidi? Ladidi.
Baka nema zaman lafiya ba. Cikin gidana kishiya ba zai yiwu ba.
A'a. Wai Ladidi, hankalin ki ɗaya kuwa?
To ba ni takarda na.
In baki takardarki?
Eh.
An ban takarda a aurenki? Ina ce anan aka tsuguna aka yi abin shekara wajen nawa? 47, ba wanda ya bani rasif.
To ai ni ko yanzu receipt nake so. Ka bani in dai za ka shigo da wata cikin gidan nan. To ba a gidan nan ba, sai dai a ban takarda.
Sai mu je mu je mu je mu je gidan naku in an ban rasif. Ba wanda ya ban rasif, yadda ba a ban rasif ba haka ba wanda zan ba rasif. Zama kuma daram yanzu kika fara.
A ina?
A gidan nan.
Ba zai yiwu ba.
Ladidi.
Ka ga tafiya ta.
Kar ki ɗauko komai fa.
Dama ba komai na saka maka a cikin gidan nan ba. Na bar maka.
Ladidi? Ladidi? La, wallahi ta yi waje. Kai. To wallahi in ma kin tafi bara ki jin gaya miki. Tunda Allah ya sa muna ba da shawara a gwamnatin nan ana ji ana ɗauka. Wallahi ni ma suna na zan ciki. Sai in karɓi uku wallahi. In haɗa da wannan huɗu na rufe ƙofa. Ya haka?
To ai wai dan in buga maka zuciya ga yanda kake so na, mai gida, walaƙanci zaka min, wai zaka ƙara mace?
Wallahi na Wallahi na ƙara.
Muna zaman lafiya?
Dan kin kika wuce ma yanzu suna na zan tura wallahi. Tunda an ce akwai ragowar 4,000 nan gaba.
A ina?
Oho.
Rabawa ake yi?
Gwamnati mai adalci kenan.
Oh, shi yasa kuke ta aure. To Allah ya sanya alheri.
Za ki zauna kenan.
A zan zauna. Ai dole in zauna daren dam. Mai gida, ka zo ka ci abinci.
A'a, gidan amarya za ni. Yes, TeamSac. Wannan tsari na platform ya sha bamban da ragowar kaf platform da muka taɓa yi a koda yaushe. Dama na gaya muku wannan tsari ne loan process, kuma yake da daɗi, yake da customer service domin magance kowace irin matsala ce. Ina fata waɗanda suke yin tsarin platform su matso kusa su duba profile ɗina, su danna wannan link inda zai wuce da su kai tsaye yanda za su yi registration. Da ka yi registration ɗinka, za ka iya investing ɗin 5,000, 10,000, 15,000, ya danganta da ƙwarewarka akan platform. Wannan tsari duk da cewa sabo ne, kuma yana da tsarurruka daban-daban na samun kuɗi. Ko da a ce baka yi investing ba, za ka iya kwafar referral link ɗinka domin abokananka su ma su yi, ko shafukanka da kake da su, domin ka ƙara samun income a koda yaushe. Wannan shaidar withdrawal ɗina ne, na tabbata kowa yana nan yana withdrawal ɗinsa ma bi mishkila. Yes, TeamSac. Wannan sabon tsari na platform na tabbata muna jin daɗin sa kamar yadda kowa yake jin daɗin sa. Dukkanin waɗanda suka yi registration, ku taho ku ga yadda za ku ƙara samun wani dama na samun kuɗi. Ko da baka yi investing ba, za ka iya samun 2,000, 3,000 har zuwa 5,000. Za ka iya kwafar referral ɗinka ka tura abokananka dukkanin da suke da sha'awa suka yi investing, za ka samu wani percentage kai tsaye wanda zai wuce direct kan dashboard ɗinka.